Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya ji kan magabata tare da alaramma, amin. Malam, idan ciki ya ɓare amma bai fara motsi ba, ma'ana bai kai wata 4 ba, to malam mutum zai yi sallah da kuma a tare da shi akwai jini, ko dai zai ɗauki jinin kamar na al'ada, bayan ya gama zuba sai ya yi wanka ya yi sallah? Malam, wasu suna sallah da jinin ɓari, hujjarsu wai ciki bai zama mutum ba, tunda sai ya kai wata 4 ake halitta. Don Allah a ƙara mana bayani akan wannan, mun gode. To abinda nake fatawa da shi abu ne wanda yake shine mazhabar Imam Ahmad, kuma kauli ne ma a mazhabar Imam Malik, cewa ciki da aka yi barinsa yana da hali biyu. Hali na farko shine idan sifar mutum ta bayyana, in sifar mutum ta bayyana, kai da ƙafafu da hannuwa da jiki, ko da ba a tsaga masa ido da baki da hanci ba, amma kaga sifar mutum ta bayyana, to idan wannan ne, to wannan bari da aka yi za a ba shi hukuncin haihuwa, kuma jinin da yake zuba za a ba shi hukuncin jinin biki, za a ba shi hukuncin jinin biki, kuma ana kammala idda da shi. Da mace tana cikin idda, idan ta yi wannan barin ta gama idda, saboda hukuncin haihuwa ake bashi. An fahimta? Saboda haka ba za ta yi sallah ba yayin da wannan jinin yake zuba, har sai jinin ya ɗauke, kuma za ta zauna ta jira ɗaukewar jinin har tsawon kwanakin jinin biki, shine kwana 40. In ta ga tsarki shikenan sai ta yi wanka ta koma sallah kamar yadda za ta yi in ta haihu. Hali na biyu na ɓari shine idan abin da ya fita daga jikinta a diddigin tsoka ne da jini, gudan jini, babu sifar halittar mutum, to idan wannan ne za ta ɗauki wannan jini da ya fita, za ta ɗauki wannan ɓari da ta yi, za ta ɗauke shi jinin da yake zuba jinin rashin lafiya ne, ba za ta bar sallah ba, za ta yi sallarta kuma mijinta zai iya zuwa mata. Sai dai za ta ɗauki hukuncin macen da take yin istihaba, mai jinin rashin lafiya, za ta sabunta alwala ga kowace sallah. Saboda haka idan alal misali ta yi alwala ta yi sallar magariba, ko ta zauna tana karatun alkur'ani, idan isha ta yi sai ta tashi ta sake wata sabuwar alwala ta yi sallar isha. Kowace sallah ta sabunta mata alwala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mai istihaba ya ce wa tawadda'i li kulli sala, ki alwala ga kowace sallah. Wannan shine tafsil. Kuma wannan bari da ta yi ba za ta fita daga idda daga shi ba, ba za ta fita da idda daga shi ba, bal za ta ɗauke shi kan, za ta jira zuwan jini na al'ada har ta yi tsarki, har ta ga tsarki guda uku, sannan ya zamanto da shi ne za ta fita daga idda. Wallahu ta'ala a'lam. Shi wanda aka haife shi da cikakkiyar halitta, in aka haife shi da cikakkiyar halitta, malamai sun yi saɓani. Mazhabar Malik ba a yi masa sallah, amma mazhabar Imam Ahmad ana tafsil. In ya kai lokacin da ake hura masa rai, shine ya kai wato a wata 4, wato kwana 120, 40 farko, 40 ta biyu, 40 ta uku, lokacin da ake tura masa mala'ika ya hura masa rai. To in ya kai 40 ta uku, shine ya kai wata 4 kenan. To idan aka yi barinsa, za a yi masa sallah, za a yi masa wanka, a yi masa sallah a wajen Imam Ahmad ibn Hanbal. Kuma ni wannan shine aula, saboda tunda an hura masa rai ta zamanto nafsun manfusa, rai wanda aka hura, mala'ika ya hura masa rai. Saboda haka muna shakka ne kan cewar ya shigo wato a kan shigowarsa duniya.
Shin wannan huraren da aka yi za mu ɗauke shi akan cewa ya shigo duniya ko kuwa bai shigo ba? To mi ihtiyat, mi masa sallah, mi masa addu'a, mi masa likafani, kamar yadda yake masabar Imam Ahmad shine aula ayi. Amma a masabar Malik ba za a yi masa sallah ba, domin ba a haife shi yayi kuka ba. Kuma saboda akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na kan cewa as-siqti yughassal wa yusalla alaihi, bari dan bari ane masa wanka, ane masa sallah. To wannan hadisin an ruwaito shi da riwayoyi daban-daban wanda suke nuna kan cewa yana da asali. Saboda haka aiki da shi yafi bisa rashin aiki da shi, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, malam, ai jan hankali akan wasu 'yan uwa da suka mai da wannan majalisi wajen roƙo da barace-barace, domin ta kai wani idan aka hana shi har haushi yake ji, suna bin mutane ɗaya bayan ɗaya suna roƙo. Mun san da cewa kowa na fuskantar matsalolin rayuwa na yau da kullum, amma haƙuri ake yi. Gaskiya ne, ba a yin abin nan, duk mutumin da ya buɗe ma kansa ƙofar bara, to Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Dole mu yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki zai turo wanda zai baka. Allah Maɗaukakin sarki zai turo wanda zai baka, amma ka rinka bi mutane kana roƙo, wannan shine zai kashe zuciya. Idan mutum ya saba da yin haka, ba zai iya bari ba. Na taɓa gaya muku kissar wannan mutumin Najd ɗin ko? Wanda aka sanya shi ya bara sau ɗaya, ya ce shi abin da yake so kenan domin ya yafe masa diya. Da ya je ya baran nan a ƙofar masallacin Juma'a sau ɗaya, shi kenan ta zamanto masa sana'a, bai barta ba har abada. Kuma wadataccen mutum ne, amma ta zamanto masa sana'a, ta zamanto masa al'ada. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, ya ce ba wanda ya taɓa buɗe ƙofar bara face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Na'am? Eh, dama mana ai masu barar, ai shine barar ita ce take sanya su ba sa sana'a, ta zamanto musu ita ce sana'a. Barar ta zamanto ita ce sana'a. Saboda haka duk samun da suka yi ba su taɓa samun wadata ba, ballantana har a ce sun babbara. Ai shi yasa wannan mugun ya yi masa wannan muguntar, ya ce in kana so na yafe maka diya, na yafe maka kisasi, to ka je ƙofar masallaci ranar Juma'a kai bara, ka cire wannan rawanin naka, ka tsaya a ƙofar masallaci kai bara, ka karya wannan kunyar da kamewar. Yana yi sau ɗaya shikenan. Saboda haka a guji wannan mummunan al'ada. Kun ga shi yasa ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji wani ya tashi yana bara a cikin masallaci, in kuka ji wani ya tashi, ko da ke wannan akan cigiya ne, kan cewa kar Allah ya dawo maka da abin da ya bata. Saboda masallatai ya ce ba a gina su don wannan ba, ba a gina masallatai don a zo a rinka yin bara ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu suka zo masa wanda alamar buƙatuwa da tsananin talauci bayyananne ne a gare su, sai ya tashi ya huɗu ba, sannan ya kwaɗaitar da mutane akan ciyarwa, akan bayarwa. Aka zo aka tara abinci, aka tara tufafi, ya ba su. Shi ya kula da su, ya kula da buƙatarsu. Shi ya kula da su, ya kula da buƙatarsu. Saboda haka kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam rantsewa fa yayi akan wannan, yace abubuwa guda huɗu ku kiyaye su, kuma ina rantsewa da Allah akan su. Ba wanda zai buɗe ƙofar bara face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Ba wanda zai yi afuwa face Allah ya ƙara masa izza. Ba wanda zai yi tawali'u ya ƙasƙantar da kansa face Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi. Wani ne na hudun? A'a. Ma naqasa malun min sadaqa. Dukiya ba ta tawaya saboda sadaka. Shine na hudun. Dukiya ba ta taɓa tawaya ba saboda yawan a ce kai kaga wani malam saboda sadaka ya talauci. Ba ka taɓa samun wannan ba. A ce sadakarsa ta yi yawa har ya talauce, babu wannan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye su wayannan abubuwan guda huɗu, ku haddace su, kuma zan rantse, ina rantsuwa da Allah akan su. Saboda haka mu ɗauki wannan wasiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu wadatar zuci. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka, Allah ya ji kan iyaye, amin. Ya ce don Allah me hukuncin zakka da ake fitarwa da kuɗi sai a dinga raba mutane 5,000, 10,000? Eh, ya tayi, tayi, sai dai ba haka aka so ba. Abinda aka so a kawo zakkar da za ta wada, an fi so, abinda aka fi so, akwai abinda aka fi so, akwai kuma abinda yake ba laifi ana son sa. Abinda aka fi so a ba ma mutum zakkar da za ta wadata shi ya zamanto shekara mai zuwa shi ma zai fitar da zakka. Shi yasa waɗansu suka ce in aka tashi ba da zakka a ba ma mutum nisabi. In yayi nisabin gaba ɗaya ba, a bashi nisabi, a dankwale miliyan 17 a bashi zakka. Kaji wata goron kabbara malam. To amma yayin da ya zamanto talauci yayi katutu, talakawan sun yi yawa, to duk abin da zai zamanto ya rage talaucin sai a yi shi, ya dace da manufar shari'a. Saboda ita zakka, kun san zakka an shar'anta ta don ta kau da talauci ko ta rage talauci. Ta kawar da talauci ko ta rage talauci. Kawar da talauci ya zamanto wanda yake talaka ta wadata shi, ya zamanto yanzu baya buƙata, ya zamanto wadatacce, ya fita daga ajin marasa shi, ya shiga cikin ajin ya ayyuhal mala'u. Ko kuma ta rage talauci, in ba ta kawar da shi ga baki ɗaya ba ta rage shi. To kun ga wannan ya dace da manufar shari'a, jalbul masalihi wa takfiruha wa dar'ul mafasidi wa taqliluha. Talauci barna ne, to a kawar da shi ko a rage shi. To rage talauci din shine kaɗan bayar da kowa zai ji an ɗan rage masa. Ka ba ma wannan ya ji kan cewa ya samu abin da zai biya kuɗin haya, ba zai take jin tsoron cewa za a kore shi daga gida ba har tsawon shekara ɗaya. To wannan ya dace da manufar shari'a. Ka ba ma wannan abin da zai samu ya sai maganinsa na diabetes da hypertension watakila na wata 3. Ka ba ma wannan abin da zai je ya aurar da yarsa, ya samu ya sai katifa, ya sai labule, ya sai leda. Shine abin da zai kawar masa da tashin hankalinsa. To in ka rarraba akan irin wannan da ma'anar abin da zai rage talaucin yayi. To amma yanzu kamar 5,000, 10,000, a gaskiya 5,000, 10,000, abin nan ko ga mai babur zai sai galan. To in ya sai galan, ko zuwa Alfurkan karatu ta mayar da shi watakila ba zai yi ba. To a dai kamanta, a kamanta, an fahimci dai maksudin. To sannan ya ce za a iya ba wa matar da take a gidan aure ko da mijinta mawadaci ne? Idan mace tana gidan aure mijinta mawadaci ne, ita ma mawadaciya ce, ba za a ba ta zakka ba. Ba za a ba ta zakka ba. Saboda ita mawadaciya ce da wadatar mijinta, da wadatar mijinta. Sai dai idan mijin ya talauta ta, idan mijin ya talauta ta, ya hana ta abinda ya hana, baya ɗaukan nauyinta. Idan baya ɗaukan nauyinta, to anan za a iya bata daga cikin zakka. Sannan malam, shin wanda aka tura masa interest na banki ya ƙi cin su saboda yana tsoron Allah, shin Allah zai bashi lada? Na ji wani malami ya ce idan mutum bai ci ba ya bayar ma ba shi da lada. To ai ba shi yake ba da ladan ba. Ya yi ijtihadi, ijtihadinsa ko ijtihadinsa ya yi kuskure. Ba shi da lada na kan cewa ya yi sadaka, amma ba za ka ce ba shi da ladan ya bi Allah ba. Da ya ƙi ci ba bin Allah ya yi ba? Ba ya ƙi ji, ai bin Allah ya yi. Bin Allah ba shine takawa ba? Wanda ya takawa ka ce ba shi da lada? Ko ka za ka ce wannan takawar da ya yi daidai take da interest ɗin da ya ci? Ai interest ɗin da ya ci, ai tuba daga cin interest ɗin shine yasa ya zo zai bayar da wannan dukiyar. Saboda haka bin umarnin Allah ya yi. Sai ta yi ma ladan da zai samu akan bayar da shi, fitar da shi daga dukiyarsa, ya fi lada a ce da ya bayar da shi ce ga wannan sadaka. Muna tare da kan cewa in ya ɗauka ya bayar ya ce wannan sadaka ne, Allah ba zai karɓa ba, saboda inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Allah ba zai karɓe shi a matsayin sadaka ba, ba shi da ladan sadaka. Amma in ya fitar da shi da niyyar cewa yana bin Allah, ya ƙi ya ci abin da Allah ya haramta, ya ƙi ya ci haram, bayan kuma yana so, yana buƙata, ya kalli miliyoyin nan an ba shi na interest, ya ce zai fitar da su ga baki ɗaya. Wannan aikin na tsoron Allah, in dai kana da zuciyar musulunci, ka san cewa wanda ya wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai masa wani alkhairi. Tsoron Allah fa ya ji, bin Allah ya yi, bin Allah ya yi. Akwai abin da ya kai ka ce ka bi umarnin Allah, ka miƙa wuya, Allah ya faɗa kuma ka bi, ka ce sami'na wa ata'ana, sannan kuma ce Allah ba zai ba da lada akan wannan ba? A wannan kuskure yayi, kuma alhamdulillah ba shine mai ba da ladan ba, Allah ne yake bayarwa, kuma Allah da Allah zai bashi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Akwai ma'abucin wannan majalisi, Malam Ibrahim Sani, Malam Ibrahim Sani Saniya ya rasu. Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka sanya, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka sada shi da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai matafiya, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su, Allah ka ba su dacewa. Akwai ɗan uwa wanda ya shiga, wanda yake neman taisiri daga Allah akan lamarin aurensa, Allah ka yassare masa. Akwai ɗan uwa wanda muke tare da shi a cikin wannan majalisi, wanda yanzu ya kasance tafiya ta same shi ta aiki, muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki ka biya masa buƙatarsa. Allah ka amintar da shi daga abin da yake jin tsoro. Allah ka tabbatar masa da alkhairin da yake nema a wajenka. Akwai masu neman addu'a akan sha'anin harkar kasuwancinsu, Allah ka biya musu buƙatarsu. Akwai masu neman addu'a akan abubuwa waɗanda suka taso musu, suka bujiro musu, Allah ka biya musu buƙatunsu. Akwai masu neman addu'a akan wani harka tasa da yake yi, shi ma dai duk muna roƙonka Allah ka biya ma dukkan kowa buƙatunsa. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, waɗanda suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu, kawo musu sauƙi. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Wanda kuma kasuwancinsu ya karye, Allah ka taya musu da shi. Manomanmu, Allah ka sanya musu albarka a nomansu. Allah ka sanya albarka a wannan damuna tamu. Allah, muna roƙonka ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Waɗanda suka addabi wannan al'umma, masu garkuwa da mutane da masu ta'addanci, waɗanda suka ɗauki makamai a kanmu, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka tarwatsa su. Allah ka sanya da'ira a kansu. Allah, muna roƙonka da ka sanya, Allah ka saukar da rundunoninka a kansu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.